Hanyoyi 17 da nake bi wajen fassarar mafarki, episode 9, wato na kusa da na ƙarshe kenan, wanda episode 10 ne. Daga shi wannan sai na ƙarshe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun gama wannan karatu kenan. Wanda duk yake so sai ya biyo su tun daga na ɗaya har zuwa na ƙarshe, ya ji da kyau, ya fahimta. Insha Allahu Allah ya sa mai haske, da kansa zai dinga fassara mafarkansa insha Allah. Ko dai bai fassara duka kowanne ba, to wasu zai dinga gane su da kansa. To a wannan halƙa za mu tashi wato gaɓa ta 12, gaɓoɓi 17 ne, to za mu tashi ta 12. Gaɓa ta 12, wasu mafarkai guda shida da ake son su. Eh, ana son wayannan mafarkan guda shida. Nono. Eh, ana son mafarkin nono, ana fassara shi da addini, ana fassara shi da ilimi. Sannan ana son kai mafarkin kwarra, wato korayen shuka. Eh, shi ma ana fassara shi da arziki. Sannan na uku, ana so a yi mafarkin turare mai ƙamshi. Ana fassara shi da wato kyakkyawan yabo a cikin al'umma, kana samun kyakkyawan yabo. Kuma rayuwarka ana fassarawa da samun rayuwa kyakkyawa, musamman irin su turaren miski. Na huɗu, farin tufafi ana son sa. Eh, farin tufafi alkhairi ne, farin ciki ne, addini ne, biyan buƙatu ne. Na biyar, dabaibayi amma a ƙafafuwa. Dabaibayi, eh, mari kenan a ƙafa. To wannan shi ma ana son sa. Kaga kamar mafarki ne zai tada maka hankali, amma ana son shi. Ana fassara shi da tabbata a cikin addini. Eh, kana dabaibaye da addini. Eh, abu na shida, ana so ka yanke ƙorama, wato ka faro ta daga farkon ta ka tsallaka ta, ko tsaho ko faɗi, ka dai zo ka keta ta ka wuce. Wannan ana son haka a mafarki. Ana fassara shi da ƙetare wani bala'i ko wata fitina ko wani al'amari mai wahala. Sannan wannan abubuwa shida kenan. To ga kuma wasu mafarkai guda uku, gaɓa ta 13 kenan, mafarkai guda uku da ba a so. Ba a son dilmiyewa a cikin ruwa. Ana fassara shi da cewa mutum ya dilmiya cikin saɓon Allah. Mimma khadi'atihim ugriqu, sababbin laifukan su ne aka dilmiyar da su. To kamar ana ishara zuwa cewa mutum ya dilmiya cikin saɓon Allah. Kuma ba a son wuta. Wuta ana fassara ta da fitina. Ba a so a ga an ɗaure mutum da mari. Ah, algafata malam, yanzu kace a ɗaure shi tun daga ƙafa har wuya. Eh, ba a son wannan. Saboda khuzuhu fagullu thumma al-jahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluku. Ba a son a ga an ɗaure mutum ɗauri har wuya. Wannan ba a son sa. Sannan na uku, ba a so a hau raƙumi ya zama an kasa sakkowa. Eh, shi ma wannan ba a son wannan mafarkin. To abu na 14, gaɓa ta 14 shine fassarar mafarki, kayi mafarki amma kuma fassarar ta faɗa kan wani. Kai ne kayi mafarkin da komai da komai, amma kuma ga bayanin gaba ɗaya ba akan ka yake ba. Zai iya yiwuwa ɗan uwanka ne, ko abokinka, ko ɗaya cikin makusantanka, ko wanda yake da alaƙa da kai. Ta yaya? Shine idan mafarkin ma'anarta bai dace da kai ba. Idan mafarkin ma'anarta bai dace da kai ba, sai kayi mafarki wato an yi zaɓe, ka ci takarar gwamna, kuma kai kwata-kwata baka takara, baka abu. To sai ya zamana mai gidanka da yake siyasa shine yake yin siyasa misali. Mai gidanka ɗan siyasa ne, to ta yiwu ana bishara cewa mai gidanka zai ci gwamna ne, domin in ya samu kaman ka samu ne. Ko ta yiwu wani ɗan uwanka ne yake takaran, ko wani wanda kuke da alaƙa da shi, Ko ta yiwu ba ma gwamnan ne kake da alaƙa da shi ba, mai gidanka shi ke da alaƙa da gwamnan. To kaga dai in kuka ci abin da zai shafe ku, to sai ya zama haka. Eh, saboda haka domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki ya ga Abu Jahal ya zo ya yi masa mubaya'a, ya karɓi musulunci. Ashe amma mafarkin lokacin da Ikrima ya zo ya musulunta ɗan Abu Jahal, ashe shine mafarkin da ake nuna, ɗan ne ba Abu Jahal ɗin ba. Kaga mafarki ga wanda ya nuna amma kuma ga wanda fassara ta hau a kansa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafarki wato Usaid ibn al-As zai shugabanci Makka. Eh, ashe ba shi ɗin ba ne, ɗansa ne Attabu bin Usaidin. To shine ya zo ya shugabanci Makkan, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya naɗa shi. To akan iya yin mafarki kuma ba kai yake nufi ba, waninka yake nufi. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.